Bahaushiyar tashar da ke tsaye gaskiya ko mai dacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Juma'a 2 ga watan Jumada Ula shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 24 ga watan Oktoba shekarar 2025 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci sabon shugaban hukumar zaɓe da INEC Farfesa Joash Ojo Amupitan da ya tabbatar da zaton da ake yi masa, wanda ya buƙace shi da ya jagoranci zaɓe na gaskiya da riƙon amana. Tinubu ya bayyana haka ne jim kaɗan bayan rantsar da Amupitan a matsayin shugaban hukumar da aka gudanar a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja jiya Alhamis. Al'ummar ƙaramar hukumar Shanono a Kano sun koka kan hare-haren 'yan bindiga da ke tsallakawa daga jihar Katsina. Shugaban kwamitin tsaro na garin Faruruwa a ƙaramar hukumar, Alhaji Yahaya Umar Bagobiri, ne ya bayyana haka a wata sanarwa, wato ganawa da manema labarai. A cewar sa, fiye da shekaru 3 kenan suke fuskantar har-haren daga 'yan bindiga. Rundunar 'yan sanda a Najeriya ta tabbatar da kama Omoyele Sowore da ɗan gwagwarmaya da ya jagoranci zanga-zanga a ƙasar. Mai magana da yawun 'yan sanda a Najeriya Benjamin Hundeyin ne bayyana haka, ya ce sun kama Sowore a jiya Alhamis bisa karya dokar kotu da ta haramta zanga-zangar neman gwamnati ta saki Nnamdi Kanu wanda ake zargi da ta'addanci. Majalisar Zartarwa a jam'iyyar SDP ta kori tsohon shugaban jam'iyyar Alhaji Shehu Musa Gabam daga jam'iyyar da wasu mutane, ciki har da shugaban matasa da mai binciken kuɗi. Wannan na zuwa ne bayan zaman da majalisar ta gudanar a jihar, wato a jiya, wanda ta samu mutanen da badakalar kuɗi da wasu zarge-zarge a kansu. Tuni a watannin baya jam'iyyar ta dakatar da shugaban daga muƙaminsa. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi watsi, wato ya yi wa guda cikin waɗanda suka ƙirƙiri kuɗin intanet na Binance afuwa. An kama Changpeng Zhao da zargin karya dokar kuɗi ta Amurka a shekarar 2023 a lokacin tsohon shugaban ƙasar Joe Biden. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu yi sallar Juma'a lafiya.